Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku dai a wannan littafin namu mai suna Jikar Mamman, mallakar Ummu Yasmin. Ni ce da taku har kullum Shamsiya Salihu Sharif wacce nake karanto muku wannan littafin. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe da danna mana alamar ƙararrawa, haɗi da yi mana comment, liking, sharing. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikar Mamman. Babi na 19. Mai sauraron mu, idan baka manta ba, a baya mun tsaya inda muka je da sauri kawu ɗan dashi ya ce, "A'a, wannan tafiya da ni ta kamata uban iya Ja'ira tana can birni tana shan jarmiya, ta bar mu da koriya shar." Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Da sauri Innu ta fito tana gyara mayafinta ta ce, "Haba yaya, wani zuwa birni ba fa girman ka bane. Wallahi Allah ne ya kawo ni, dole a je da ni in ci arziki. Ina murna kakata ta yanke saƙa kina yi min kutungulu? Kai Salisu, ka je gidana ka ce Harira ta haɗa min kayana, zan tafi birni mu ci arziki. Ɗan dashi, ai tafiyan nan fa babu fashi, je ka ɗauko kayanka haka kurum, tun wuri nake so na tafi sun hana ni tafiya," cewar iya. Ai wallahi iya ko da kwatance ne sai mun tafi, balle kuma gaki, ai na san kin san gidan. Zama tai akan bakko ɗinta tana cewa, zuwa kan babu fashi Yasin. Tamkar Innu ta ɗora hannu a ka ta ce, "Iya, na fasa zuwa." Ha, kan ki kika yi wa wallahi zuwa birni babu fashi wato Asma'u. Ban san cewa ke cin naka bace sai yau. Ni zaki wa bakin ciki? Kai, da Allah can, bata dole mu je birni, cewar iya. Bin Salisu ta yi har zaure ta ce, "Ka tafi inda zaka tafi, kar ka ɗauko mai kayansa. Ka dai sama wa iya mai ɗauko mata kaya ya kai ta tasha." Ina jin ki Almura, in ma bai je ba ai ni zan je ato. Ya buga malin malin ɗinsa ya fita. Gasa cewa komai tai ta juya ta koma cikin gida. Gidan amarya Zulai kuwa, mahaifin Zulai ne ya dubi Malam Ɗanlami ya ce, "Kai, menene ya haɗa ku da ita har ka biye mata? A matsayinka na babba, ya kamata a ce ka yi amfani da hankalinka ba ka biye mata ba." Ƙasa da kansa ya ce, "Babu komai." Kallon Zulai mahaifin Ɗanladi ya ce, "Tunda shi ya ƙi faɗar me ya haɗa ku, to ke menene ya haɗa ku har kuka yi wa juna lahani?" Da sauri Ɗanladi ya ɗago, gabansa na tsananta bugu, ga mamakinsa sai ya ji ta ce, "Wata ce ta ce min shi saurayinta ne har ya kawo kuɗinta, shine muka samu saɓani, a dalilin haka har na ji mai ciwo ya ji min." Sosai ya musu faɗa har da maman Ɗanladi akan ta riƙe ta a matsayin ya, kuma a matsayin sirika. Zaman da suke yi haka ba shi da amfani, in yau mu ne gobe ba mu bane. Yafar juna suka yi sannan suka tashi suka yi musu sallama. Bayan sun tafi ne Ɗanladi ya kalle ta ya ce, "Ban taɓa tunanin za ki rufa min asiri ba. Dan Allah ki haƙuri da dukkan abin da ya faru. Na baya ma ƙaddara ce da son zuciya." Kasa ta da kanta tana wasa da hannunta ta ce, "Babu komai, Allah ya yafe mana. Ni yanzu damuwa ta ya za a yi ka samu wani aikin tunda ka ga wancan an yi report ɗinku an kore ku." Jingina yi da bango ya ce, "Amin ya Allah, da ragowar kuɗi a hannuna. Zan siyo kayan miya in dinga kasawa. Kin ga ya an samu hanyar juya kuɗin ko?" Kai ta ɗaga mai ba tare da ta yi magana ba ya kuma cewa, "Kin san abin da ya samu su Musa kuwa?" Kai ta ɗaga mai ta ce, "A'a, ina zan sani, ina gida." "Haka ne, sun kamu da cuta mai karya garkuwar jiki. Kin san mun daɗe da rabuwa da su. Tunda na aure ki na ce na daina wannan harkar, amma su suka ce yanzu suka fara. To kin ga fa a nan kaddara ta same su. Dama Ubangiji babu yanda baya iyawa, shi yasa bai shirye su ba, sai ya nuna musu irin nasa ikon. Haka ne, Allah ya sa mu dace." Amsawa ta da amin ya rungume ta, daga nan salon ya canza zuwa duniyar ma'aurata. A garin Lagos kuwa, tun bayan tafiyar Fa'iza garin su ta ci gaba da zama inda Fa'izar ta kai ta. Lokaci zuwa lokaci takan kiranta su gaisa sosai, ta mai da hankalinta akan aikinta na wanke-wanke da kaiwa kwastoma abinci tare da rainon cikinta. Ba ta tunanin komawa gida yanzu, tunaninta ya za a yi ta inganta rayuwar ɗan da za ta haifa. Lokacin tashinta ya yi, ta yi wa iya Aliya sallama. Ta fito bakin titi tana jiran ɗan okadan da zai kai ta gidan da take zama. Kamar an ce kalli gefenta. Da sauri ta ja baya. Duk lalacewan da Hajiyar Lagos sai ba za ta kasa gane ta ba, ta ce, "Hajiya, me ya kawo ki nan, bara kike yi ne?" Wata dariya ta yi, haƙoranta duk sun zube, tana cewa, "Sai na kashe ki Fa'iza. Ni za ki karya wa doka? Na je gurin boka shi ma ya mutu, wayyo dole ki mutu." Sai a lokacin ta gane ba ta da hankali, ta haukace, da sauri ta bar gurin. Sannan ta ƙara jin tsoron duniya. Duk wani abu da mutum yake talala Ubangiji yake mai. Duk gayu da kuɗi irin na Hajiyar Lagos. Yau ga ta a cikin bola a bakin titi. Cikin ikon Allah ta samu abin hawa ya kai ta gida, ta bashi kuɗinsa ta shiga cikin gidan. Nan ta tarar da su Iyabo a tsakar gida suna fira. Gaisawa suka yi ta zauna ita ma duk abin da take ƙarfin hali take yi saboda yau ta sha aiki. Sannan kuma ga ciwon mara kaɗan kaɗan da ya riƙe ta. Ƙara ta saki da sauri suka yi kanta kafin a yi wani yunƙuri ta haihu. Sai dai yaron bai zo da rai ba. Gyara mata jiki suka kwantar da ita, aka haɗa yaron aka yi masa sallah. Tajuddin ne ya shigo da sallama. Iyaba ce ta amsa ta ce, "Har kun kai shi?" "Ya wallahi mun dawo daga Makabartar tana ɗaki? Eh, tana kwance. Buɗe ɗakin yayi ya shigo. Idanuwanta biyu sai hawaye take yi. Zuba mata idanuwa ya bayan sallamar da ya sai ta dawo daga dogon tunanin da ta tafi ta ce, "Tajuddin, kun dawo?" Zama ya kalle ta ya ce, "Eh Aisha, tunda har Allah ya sauke ki lafiya, to zuwa gobe mu tafi garin ku a ɗaura mana aure. A gaskiya bana son lokaci ya ja." Tashi ta ce, "Bana tunanin iyayena za su amshe ni. Duk da yanzu bana tare da abin kunyar da suke gudu, kawai a ɗaura mana aure, bana son komawa garinmu." Gyara zama ya ce, "Wannan ba shine mafita ba. Dole kowa ya san kin yi aure, ba kya tunanin in muka yi aure za mu hayayyafa? Sannan kuma babu wanda ya san kin yi aure, me za a kira 'ya'yanki? Ko ta Allah ta kasance babu mai shaidar cewa 'ya'yan da kika haifa na sunna ne? Dole mu tafi gobe, mun gama magana da Iyabo." Kai ta gyaɗa ta ce mai, "Allah ya kai mu." Amin ya ce mata ya ajiye mata ledar hannunsa, godiya ta mai ya tashi. Buɗe naman ta ta fara ci ba don tana jin daɗinsa ba, sai don ta san yunwa illa ce. Ƙauyen ta kai. A ƙofar gida ta tsaya tana jiran dawowar ɗan dashi, don har Salisu ya nemo mai ɗaukar su. Daga nesa ta hango shi saɓa da jaka a hammata. Irin ta matan nan. Ganin mota da gudu ya ƙaraso ya ce, "Iya, ashe har an kirawo mai ɗaukar mu." "Eh wallahi kai nake jira, da ka ƙara jinkiri wallahi tafiya ta zan yi." "Tab, iya, ai wallahi da sai na biyo ki. Ai shi Ibrahim ɗin sananne ne, ga ma in kiya mamman, tuni za a kai ni gidan," ya faɗa yana buɗe gaban mota ya shiga. Janyo rigarsa iya ta ce, "Ni zan zauna a gaba, kai ka yi gidan baya." "Haba iya, Ubangiji ma cewa ya maza ne a gaban mata, so yake ki canza ayar Allah?" Haɗa rai iya ta ce, "Dan da shiga fita a ido na in rufe. Zaka dawo baya kwakwa sai na fasa maka baki." Gyara zaman sai ya ce, "Iya, kin san ni tsohon ɗan damba ne, wallahi yanzu yanzun nan tsimi na zai tashi in karya miki kashi wallahi." Ganin sun fara ‘yan tanki tanka, dama shi ya sani. Da wuya iya da ɗan dashi su haɗu ba a samu matsala ba. Shiga gida ya faɗa wa Inno. Fitowa ta yi uwa za ta yi kuka ta ce, "Yayi ɗan dashi, don Allah ka haƙura da tafiyan nan. Kar fa ka zubarwa da yarinyar nan mutunci, gwara iya gidan ɗanta ne." "To uwar mugun hali, ni fa anya iya Asma'u tana son ta shiga aljanna? Abin da na gani kenan," ta faɗa tana shiga mota. Mai mota tuni ya ja suka tafi. Komawa gida Inno ta Salisu sai dariya yake yi. Abin iya da kawu ɗan dashi sai dariya kawai. Sosai iya ke sharar bacci a cikin mota yayin da ɗan dashi ya buɗe idanuwa da hanci yana kalle-kalle. Duk inda ya ga majalisa sai ya leƙo ya ɗaga musu hannu. Sai ya ce ya tafi birni gidan mai ƙashin arziki Dije. Sosai wasu suke mamaki, daman Dije ta yi aure, shi ya saka gonakin mutane suka zauna lafiya, haka 'ya'yan al'umma suna yawo babu mai takura musu. Har suka fita daga ƙauyen suka kama hanyar birni. Har suka fita daga ƙauyen suka kama hanyar birni suka kai, da yake tsada aka yi da shi aka biya shi. Har ƙofar gida zai kai su, sai bayan magariba suka isa. A ƙofar gidan ya ajiye su, lokacin har iya na bacci. Tashin ta ya ce sun zo. Da sauri ta tashi ta fito tana gyara ɗaurin zanenta, ta fito da kayanta. Ɗan dashi dama ya riga ya fito, jakarsa na rataye a hammatarsa. Mai mota ne ya ja a bas ya gaba. Khalifa ne ya dawo daga masallaci da Imran suna ɗan taɓa fira. Da sauri iya ta ce, "Imranu, Khalifa, kakata ta yanke saƙa, dama yanzu nake tunanin ta ina zan shiga wannan gidan ba ƙofa." Da sauri suka kalli juna ganin jakar da ke gabanta. Ga wani wanda ba su san kowaye ba, yawa ɗan Daudu, ga rawani da yayi wa kansa, ga jaka a hammatarsa. Khalifa ne ya ce, "Iya, gudun hijira kika ne? Na ga wannan uban kaya." "Gudun uwarka in ya muranai. Kai Imranu, ya Dijan ta haihun kuwa?" Da sauri ya kalli iya ya ce, "Wa ya ce miki tana da ciki?" "Ubanka ne, tambayar ka nai domin sau biyu ina mafarkin ta haifi ‘yan biyu." "Allah isa haka," ya ce ya ɗauki jakar iya. Khalifa ya kwankwasa ƙofa. Budewa mai gadi da sauri kawu ɗan dashi ya shige. Da sauri Khalifa ya ce, "Iya, ina kika samo wannan?" "Yayan Asma'u ne, mahaifiyar Dije, shi ma ya zo ya ganta ne." Kai kurum Imran ya gyaɗa. Shiga suka yi, mai gadi ya mai da ƙofa ya rufe. Shiga ciki suka yi, ɗan dashi tamkar ya san gidan shine a gaba, iya na take mai baya suna fira. Main falo suka shiga. Dije ce ta fito daga kicin hannunta riƙe da kwano na fruit salad. Ya ci zuma da madara. Ajiyewa ta jin sallamar iya, da gudu ta rungume ta tana farin ciki. Raba ta da jikinta ta kalle ta, so take ta ga ciki ko alamunsa. Ya tsina fuska iya ta ce, "Dije, duk zaman nan da kika cika musu masai kika da kashi babu wani rabo?" Da sauri Dije ta kalli iya ta ce, "Iya, ban gane me kike nufi ba, wannan rabo?" Matsawa kusa da ita Imran ya ƙasa ƙasa ya ce, "Iya ta matsu ta samu bebi, amma ke ko a jikinki." Haɗare ta ta matsa kallon ta, iya ta ce, "Rabon ubanki Sile, wato kin miƙe kafa babu batun haihuwa a gabanki ko?" Kunya ce ta kama Dije, wacce haihuwa ana zaune kalau. Sai a lokacin ta ga kawu ta ce, "Kawu, ina wuni har da kai?" "Eh wallahi da uwarki ta so ta yi min mugunta. Inna lillahi," haka ta faɗa a ranta, wato mai hali baya fasa halinsa. Matsa musu tai suka zauna akan kujera. Ummi tare da Daɗi ne suka fito gaishe su tai, haka ma Daɗi. Daman shi ya san ɗan dashi. Ɗaukan kwanon fruit salad ɗin tai ta koma ɗaki, ji tai an kulle ƙofa. Da sauri ta juyo ta ce, "Wai kai menene haka dan Allah? Ni fa ba 'yar iska ba ce."
Haɗa rai ya ce, "Ni kuma ga ni ɗan iska. Wai wane irin ɗabi'a kika koya ne, DJ? So nawa zan baki haƙuri amma kin ƙi haƙura, sai wahalar da rayuwata kike." Ja da baya ta soma yi ganin yana matsowa inda take, janyo ta ya jikinsa, kuka ta saka tana mai dukan ƙirjinsa amma bai cika ta ba. Sai ma haɗa bakinsa da ya yi kamar mai shan minti, sai da ya gaji don kansa ya cire bakinsa. Ɓalla boturan gaban rigar ta ya cizo ta gartsa masa amma ko a jikinsa. Sosai ya shiga mamakin girman DJ, sai ya ce, "Yau dole mu sama wa iya bebi." Da sauri ta tura shi, sai dai ko motsawa bai ba, still tana jikinsa. Ta kasa hana shi abin da yake mata, sai wasa yake da ƙirjinta. Susucewa ya ganin abin da yake tsammani ya samu fin hakan. Knocking ɗin ƙofar da aka yi ne ya dawo da shi daga duniyar da ya shiga. Cika ta yi ta shiga toilet tana wani irin kuka. Bata san yadda za ta yi da Imran ya daina shiga sabgarta ba. Sai da ya saita nutsuwarsa tukune ya tashi ya buɗe ƙofar, Suhaila ce da sauri ta ja baya. Fita ya ba tare da ya ce mata uffan ba, ita ma haka. Ƙwanƙwasa ƙofar toilet ɗin da ta ce, "Mrs. Imran, fito ki yi haƙuri na katse muku jin daɗin ku ko?" Kunna famfo ta ta wanke fuskarta ta cire kayanta ta yi wanka, ɗora tawul ta ta fito ta yi kicin kicin da fuska. Dariya Suhaila ta ce, "Wato saboda jin daɗi har da wanka aka yi ko?" Mai ta ɗauko ta fara shafawa ta yi mata banza. Isan ce ta shigo ta zauna cikin tsokana Suhaila ta ce, "Wallahi ki kama kafar Dije za ta faɗa miki yanda za ki kama zuciyar yayi Khalifa." Zama ta gyara ta fara cin fruit salad ɗinta da Dije ta haɗa musu ba tare da ta yi magana ba. Gama shiryawa Dije ta zauna ta ɗauki nata. Tun bayan dawar Ummi Nasma ta yi musu hijira daga ɗakin. Zama Suhaila ta gyara ta ce, "Ina magana kun mai da ni wata taɓaɓɓiya ko? Ke ki je yaya Khalifa yana kiran ki." Ganin komai take tamkar a mafarki kasa motsawa ta yi. Tunda ta ji mota ta markaɗe momi duniyar ta ƙara fice mata a kai. Nabiha ce ta shigo tana buɗa ta ce, "Congratulations Ihsan, an ɗaura fa." Murmushi ta ba tare da ta ce komai ba, Suhaila ce ta ce, "Na fa lura yarinyar nan ta koma wata shiru-shiru, wallahi in zaki gyara ki gyara. Dan kin san halin yaya Khalifa akwai fira. Ai ni na rasa ma bakin magana wallahi." Kallon Dije ta ce, "Dije, Dije ta koya mata rashin magana ko?" Ta yi hakan ne ganin yadda Dije ba ta sakin jiki da mutane musamman ma ita. "A'a, dama can halinta ne, zama da ni ba zai sa lokaci ɗaya ta juya ta koma irina ba," cewar Dije. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Inda muke fata, a nan ne za mu sauke wannan littafi. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu, haka zalika ku ta sambaɗa mana comment, liking, sharing.